ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata na cikin garin Jigawa Dutse, a wannan unguwa na Takuta Side, Takuta Side, gida dubu, haka ne? Takuta Side. A yau cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa muna da kwanan wata na Oktoba, watan 10, yana 25, shekara ta 2025 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta, wanda ya daidai da Jimada Ula, 3 ga wata, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yana shekaru 1447. Ina mana sallama, sallama 'yan aljanna. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na san cikin abin da ya sa kuka taru a nan yau, ku zo ku ga zahiri wannan fatalwan tana nan ne ko ta arshe. Ga Malama Juwairiya live and direct. A takbir. An ce Malama Juwairiya za ta zo. Ba an ce ta rasu ba network, social network, mu je mu gani, mu je gani nan. Malama Juwairiya dai yanda aka haife ta ta yi farko, haka za ta yi ƙarshe dole. Muna ganewa? Ba mutuwan Juwairiya take tsoro ba, a'a, yaya ƙarshen me za ta tarar? Muna ganewa? Allah Ubangiji ya samu kyakkyawan ƙarshe. Abin da muke yi daidai Allah ya karɓa, ya ba mu ladansa, na kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. Yau na son gaya muku ba dan Juwairiya malama bace, Juwairiya ba malama bace. Juwairiya ɗaliba ce, ɗaliban ma na ɗaliban ɗalibai. Kun gane irin ɗaliban? Amma kun ga topic ɗin da aka bayar? Kun ga topic ɗin da aka bayar cewa aka yi gudumawar mata wajen samar da al'umma ta gari. Haka ne? Gudumawar mata wajen samar da al'umma ta gari. Ba cewa aka gudumawar malamai mata ba. Kun gane topic ɗin? Wannan shi yasa dalilin da yasa nake ta fafutuka cikin ɗan abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanar da ni. Ban kwanta a gida ba. Na ce ni ɗin nan ba malama ba ce. Ina ta roƙon Allah ko ba komai cikin baiwan da Allah subhanahu wata'ala ya mun akwai iya magana. Alhamdulillah. Mun gane wannan? Wannan shine nake so in gaya muku cewa yau ki bi ni daki daki, ki gane dukkan mu nan muna da contribution ɗin da za mu yi a wannan society. Muna ganewa? Muna da contribution da za mu yi a cikin wannan society. Mun san Allah subhanahu wata'ala ya ja mana kunne, ya gaya mana, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun. Sai Allah ya ja mana kunne, ya ba mu shawara, ya gaya mana ya gama aiki. Allah subhanahu wataala ya turo mana fiye halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba mu da uzuri, ba mu da uzuri, ba mu da uzuri. Allah ya ce, ya ku wayanda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunanku da iyalanku daga wuta. Wannan wutan wuta ce wanda Allah subhanahu wataala ya shekaru 3000 yana hura ta. Shekaru 3000 yana hura ta. Shekarun duniya 1000 shine yinin Allah ɗaya. Muna ganewa? Ya hura ta shekarun 1000 farko tana jajazir. A shekaru 1000 na biyu tana farafat. Shekaru 1000 na uku tana baƙa ƙirin. Jahannama ta kai ƙaran kanta wurin Allah subhanahu wataala, sashin tana cinye sashin ta. Allah subhanahu wataala ya yi mata umarni da ta yi numfashi sau biyu a shekara. Tsananin zafi numfashin jahannama ne, tsananin sanyi numfashin jahannama ne. Wannan wuta ake magana.
Aka raba ta kashi 70, aka ba ma duniya kashi ɗaya. Wannan wuta ita ce in aka yi gobara ba a gane ƙashi. Misalin ɗan wuta, misalin ɗan wuta, ko mu ce misalin siffa na ɗan wuta shine, bari mu ɗauki haƙorin ɗan wuta. Wacce ta taɓa zuwa Maka a nan, irin su Malama Aisha, muna ganewa? Idan da lokacin da dutsen Uhud yana dutsen Uhud, kilomita ce 11 tsayinta da wani abu ma, ba yanzu da aka rarrage ta ba. Asalin dutsen Uhud kilomita ce 11 da wani abu, faɗinta kilomita ne da wani, shine misalin haƙorin ɗan wuta guda ɗaya. Kafaɗan ɗan wuta daga nan zuwa kunnensa tafiya ce ta shekaru 500. Just an example of that. Muna gane wannan? Wannan wuta makamashinta mutane ne iri na irin wa iyazu billah. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su biyu kacal a rayuwarsa ya taɓa ganin mala'ika Jibrilu a siffan mala'ika. Ya ce ya ga mala'ika Jibrilu yana da fuffuke ɗaɗɗe har 600. Fuffukensa ɗaya da ya kwantar ya kasance baya ganin komai a sararin sammai. Amma wata hadisi na ce wata rana mala'ika Jibril ya taɓa neman izini a wurin Allah subhanahu wataala, ya ce yana so ya zagaye al'arshi. Girman halitta babu ya al'arshi. Yana so ya zagaye al'arshi, ya ce ya masa izini Allah subhanahu wataala ya zagaye al'arshi. Yayi wa mala'ika Jibril kenan ya zagaye al'arshi. Bai kai ko ina bai shekaru 70,000 ya faɗi. Inda ya faɗi wani mala'ika yana tsaron, dan girman mala'ikan ma bai gane cewa mala'ika ne a kwance, yana ganin shi kamar kiyashi. Ya ce abin na numfashi, ya taɓa ya gani. Bayan ya taɓa shi ya gani, sai ya ce kai wane ne? Ya ce shi ne mala'ika Jibrilu. Ya san shi a suna amma bai taɓa ganin sa ba, dan bai taɓa barin inda yake bauta ba. Muna ganewa? Mala'iku sun wuce wasa, ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su. Wannan yana gaya miki cewa yau za ki gane, ki buɗe kunne idan har kin zo masallacin nan don ki ji ne, don kina so ki tsiratar da rayuwarki, ki nemi guduma wanda za ki bayar a rayuwa. Ba haife mu haka ba, ba halice mu haka ba. Allah da kansa ya ce kuntum khairan ummatan ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairin mutane da aka ciro daga cikin al'umma. Me yasa? Saboda muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Wannan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna is part of helping the society. Ɗaya ne daga cikin hanya ko hanyoyi na tsayar da al'umma, na taimakawa al'umma. Kafin mu fara cewa komai, kun sani na sani matsalolin da ya addabe mu a cikin al'umma a yau. Idan muka tashi jerawa za mu ga cewa akwai matsaloli a cikinmu. Wataƙila akwai wata mai yin irinsa ta sani tana daga cikin wacce ta gurɓatar da al'umma. Barin wannan halin kawai taimakon al'umma ne. A cikinmu, a cikin wanda na ɗan ɗebo zan faɗa, wacce kawai ta yi deciding ta bar wannan halin ta taimaka wa al'umma. Saboda haka ki sani cewa zan ɗan jero su. In kina yi yau kika deciding, kin ji tsoron Allah, kin bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kika bar wannan halayyar, to tabbas kina daga cikin wanda kika taimaka wa al'umma. Muna gane wannan? Na farko mun san akwai masifa ta zinace-zinace. Kun yarda da ni? Haka ne? Akwai masifa na luwaɗi, akwai na maɗigo, akwai bala'i ta sata, akwai sara suka, akwai wannan wayan da Allah subhanahu wata'ala ya sa ni dai Juwairiya ina kallon sa a cikin ɗaya daga cikin ni'iman da Allah ya mana. Amma wannan yana cikin masifan al'umma yau. Muna ganewa akwai rashin girmama iyaye da kuma na gaba da mu. Akwai rashin auren miji da mata na gari. Haka ne? Sannan akwai menene cin haram. Akwai saki wanda ya yawa, akwai rashin ɗaukan ɗawainiya na mata, sannan akwai surrogacy. Muna ganewa? Sannan uwa uba akwai shaye-shaye. Wannan su ne kaɗan da na cire. Kun san surrogacy? Ba ku san surrogacy ba? Allah Ubangiji ya sa kamar yadda Malam Ismail ya ba mu ya ce mana muga ko za mu samu lokaci, we'll go for them.
Muna gane mana shago. Muna ganewa?